A yanzu haka a iya cewa ta faru ta ƙare, domin a ranar Laraban nan kotun ƙoli ta riga ta yanke hukunci tsakanin Ali Modu Sheriff da kuma Ahmad Muhammad Makarfi. A yanzu haka Ahmad Muhammad Makarfi shine shugaban jam'iyyar PDP halastacce. To ko me zai faru? Ali Modu Sheriff zai bi Ahmad Muhammad Makarfi tare da magoya bayansa ko ko a'a? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da haka. Mukaddashin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo ya gana da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a birnin London, ya kuma juyo gida ya faɗa cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yana murmurewa domin ya samu lafiya, amma akwai abubuwan da ba zai faɗa wa 'yan jarida abubuwan da suka tattauna ba, musamman dai kan abubuwan da suka shafi ƙasa. To koyaushe ne abubuwan za su fito fili? Shi ma lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da hakan. A can zauren majalisar dattawa kuwa, sanatan nan da aka zaɓa a ƙashin inuwar jam'iyyar PDP, Sanata Adeleke, shine ya karɓi rantsuwa a hannun shugaban majalisar dattawa Bukola Saraki. Ya ce kuma zai aiki ga dangadan wajen ganin cewa ya kare martabar mutanen jihar Osun da kuma ita jam'iyyar PDP. Dahiru Ahmad ne ke maka sallama a cikin shi na 135 na shekara ta 2017. Kafin jin dukkanin waɗannan bayanai, sai Aliyu Gora ya karanto mana labaran siyasar duniya.
Kotun Ƙoli ta Najeriya ta tabbatar da Sanata Ahmad Muhammad Makarfi a matsayin halattaccen shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa, hukuncin da ke nufin ɓangaren Sanata Ali Modu Sheriff ba zai iya ɗaukar ƙara ba. Rahotanni sun ce magoya bayan Ahmad Muhammad Makarfi da suka halarci zaman kotun sun nuna matuƙar farin ciki game da wannan hukunci. Sai dai kawo yanzu babu wani martani da ya fito daga ɓangaren Sanata Ali Modu Sheriff da suka sha kayi. Tsohon kakakin jam'iyyar PDP Olisa Metuh ya ce babu wanda ya yi nasara ko ya faɗi sakamakon hukuncin, yana mai cewa dama ce ta haɗu tare domin inganta jam'iyyar baki ɗaya. A wata sanarwa da ya fitar, Olisa Metuh ya ce wajibi ne su sake buɗe ƙofa ga dukkan 'yan Najeriya da ke son ganin tsarin dimokuraɗiyya ya tabbata. Mukaddashin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo ya ce baya da hurumin sanar da hakikanin ranar da za a rantsar da sababbin ministoci biyu da suka hada da Stephen Ocheni da kuma Suleiman Hassan. Osinbajo ya bayyana wa manema labarai haka ne jim kaɗan bayan sun kammala taron tattaunawa da shugaban Muhammadu Buhari a London. Majalisar Dattawa da ta tantance sababbin ministocin biyu ne tsawon watanni 2 da suka gabata, amma har yanzu mukaddashin shugaban ƙasa bai rantsar da su ba. Sai dai Osinbajo ya ba da tabbacin cewa za a rantsar da ministocin nan ba da jimawa ba, yana mai cewa shugaban Muhammadu Buhari yana samun sauƙi fiye da yadda ake tsammani. Sai dai ya ki bayyana wa manema labarai ainihin abin da suka tattauna da mai gidansa shugaban Muhammadu Buhari. Gwamnan jihar Imo Rochas Okorocha ya haramta wa sarakunan gargajiya na jihar yin magana a cikin harshen Turanci a bainar jama'a ko kuma lokutan gudanar da wani taro a garuruwan su. Okorocha ya ba da umarnin ne a ranar Talata da ta gabata a lokacin da ya halarci bikin mika sandar sarauta da takardar shaida ga wasu sarakunan gargajiya 19 a fadar gwamnatin jihar da ke Owerri. Gwamnan ya ce dole ne sarakunan gargajiya na jihar su gudanar da ayyukansu a cikin harshen Igbo ko kuma su samu masu yi masa fasara. Rochas Okorocha dai ya kasance ɗaya daga cikin gwamnonin jam'iyyar APC a yankin kudu maso gabashin Najeriya.
Sannu da sauka ɗan mutanen Gora. Masu kallo, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku. Ƙarshen tika tika tik. Domin a ranar Laraban nan ta faru ta ƙare. Kotun kolin ƙasar nan ƙarƙashin mai shari'a Walter Onnoghen ta riga ta tabbatar da cewa Ahmadu Hama Ƙarfi shine jagora a cikin jam'iyyar PDP. Jam'iyyar PDP ta yi fama da matsaloli da musamman dai kan rikicin shugabanci tsakanin Ahmadu Hama Ƙarfi da kuma tsohon gwamnan jihar Borno Ali Modu Sheriff. To a ranar Laraban nan abubuwa sun zo ƙarshe. Idan za a iya tunawa, an fara wannan shari'a ne tun a kotun ƙasa har aka zo zuwa kotun ƙoli, wanda ake ganin cewa Ali Modu Sheriff a waɗancan kotunan yana ta samun nasara daban-daban, amma a kotun ƙoli ta ce waɗancan nasarorin da aka samu a kotunan baya ba lallai ba ne zama cewa an bi hanyoyin da ya kamata. Amma kotun ƙolin ƙarƙashin jagorancin waɗannan alƙalan guda biyar sun tabbatar da cewa Ahmadu Hama Ƙarfi yanzu shine shugaban jam'iyyar PDP. Waɗancan abubuwan da aka baro baya sai dai a haƙuri a kansu. Shin abin tambaya a nan shine, Ahmadu Hama Ƙarfi tare da Ali Modu Sheriff za su zauna inuwa ɗaya? Shin Ali Modu Sheriff zai yi biyayya ga wannan kotun da ta yanke hukunci a ranar Laraban nan? Shin Ali Modu Sheriff zai bi Ahmadu Hama Ƙarfi a cikin wannan tafiya? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da hakan. Kan wannan ne muka tuntuɓi wani lauya mai zaman kansa a jihar Kaduna, Barista Muhammad Ibrahim Zaria, yadda ya kalli wannan hukunci da kotun ƙoli ta yanke a ranar Laraban nan.
Well, a yanda muka karanta wani ɓangare na hukuncin, duk da ban ga gaba ɗaya hukuncin gaba ɗaya ba, suna magana akan cewar taron jam'iyya da aka yi na ƙasa a Port Harcourt, to wannan halastacce ne, ka gane, shi suka halasta. To kuma kaga duk ƙudurin da ya biyo baya a dalilin wannan babban taro na ƙasa na jam'iyya da aka yi, to kaga ya zama halastacce kenan. To kuma ka san a tsarancen sha'anin tafiyar da jam'iyyu, Akwai wasu muhimman ƙudurori da ba a ɗauka a ɗakin taro a ɗaki, sai dai a babban taro na ƙasa. Ka gane, kamar canza tsarin mulkin jam'iyya da sake shugabanci da sauransu. Ka gane, ba a ɗauka sai a babban taro na ƙasa. Ka fahimta? To saboda haka in har ko an halasta wannan babban taro na ƙasa da suka yi a Port Harcourt, to kaga duk abin da ya biyo baya sakamakon da aka ɗauka da ƙudurorin da aka ɗauka a wannan taro na ƙasa ya zama halattacce. To kuma ba ɗaya daga cikin abin da aka ɗauka shine na rushe shugabancin Ali Modu Sheriff a wannan taro da aka yi, aka ce Makarfi ya zama caretaker na wannan jam'iyya.
To yanzu tun da Makarfi shine shugaban jam'iyyar PDP na riko zuwa wani lokaci kenan kafin a zo a zaɓen Babban taro nasu.
babban taro.
Sanata Sharif yana da wani dama da zai ƙara ɗaukaka wani ƙara ko kaka?
Ha, to ai wannan kotun koli ne, kuma a tsarin shari'a a Najeriya da aka fara daga babban kotuna, manyan kotuna na jihohi ko na tarayya, da ake ce musu State High Court ko Federal High Court, to daga nan mataki-mataki zai je mataki na uku ne, shine mataki na ƙarshe. Kuma a yanda hukuncin ya nuna, hukunci ne wannan ta ƙarshe, ba wata ƙaramin hukunci ne na wani roƙo da aka yi ba. Ka gane? To saboda haka hukuncin kotun koli ita ce hukunci na ƙarshe, shine wanda mutane kan ce kotun Allah ya isa. So saboda haka yanzu abin da ya rage musu sai da su
Yanzu ana jin yan ɓangaren Sharif din suna cewa su fa ba su yadda ba, suna ta da jijiyan wuya, ba su da wani abin da za su yi.
A shari'ance ba su da wani abin da za su yi, sai kuma a koma fagen siyasa. A siyasa ko suna san suna da hanyoyi miliyan 1 da za su yi a fagen siyasa, amma a shari'ance an zo ƙarshe.
Kenan dai a iya cewa yanzu bakin alƙalami ya bushe.
A ai tun ai bakin alƙalami, to haka din ne, bakin alƙalami ya riga ya bushe tunda an yi hukunci, an sun ce Makarfi ne yanzu sahihatin shugaba na riko na PDP a sakamakon wannan taro na ƙasa da aka yi a Port Harcourt. To ai magana ya riga ya ƙare, sai kuma su koma fagen siyasa kuma su buga.
A matsayinka na masanin shari'a, kana ganin matakin da aka bi daidai ne?
A to ko daidai ne ko ba daidai bane, ya riga ya zama hukunci yanzu a ƙasa.
Wani lauya kenan mai zaman kansa a jihar Kaduna, Barista Muhammad Ibrahim Zaria, kan yadda ya kalli hukuncin da kotun koli ta yanke a ranar Laraban nan kan batun turka-turkar da ake ciki tsakanin Ahmad Muhammad Makarfi da kuma Ali Modu Sheriff, wanda aka ce Ahmad Muhammad Karfin shine ya samu nasara. Har ila yau mun tuntuɓi wani lauya mai zaman kansa mai fashin baki kan harkokin da suka shafi shari'a, Barista Elizabeth Abubakar, ya ce wanke wannan hukunci da kotun koli ta yi kan jam'iyyar PDP ya zo masa da mamaki domin irin abubuwan da suka faru a baya. Ya yi ƙarin haske.
To ko da yake ban karanta dalilan da kotun ta bayar ba game da wannan hukunci da ta yi, amma abin ya zo mani da mamaki sosai saboda yadda takaddamar ta faro tun daga Federal High Court na Lagos har zuwa Abuja har Port Harcourt, da irin jayayyar da suka yi da irin matsayin kowane ɗayansu tun daga farkon rikicin har zuwa lokacin da aka zo kotun ɗaukaka ƙara ta tarayya da hukuncin da ta yi. To gaskiya da na ji wannan hukuncin da kotun kolin Najeriya ta yi, abin ya zo mani da mamaki sosai. To amma ban karanta dalilansu ba, so ba zan iya wata magana sosai a kai ba. Sai dai dama in kotun koli ta yi hukunci akan wani al'amari, ko da ya maka kyau ko bai maka kyau ba, ko da matsayin da ka ɗauka ya saba da wanda suka yi hukunci a kai, tunda ba inda za a je daga nan, dole ka yi amanna da abin da yake ciki. So abin da ke faruwa shine yanzu jam'iyyar PDP ya nuna tana da shugaba kenan, shine Ahmad Muhammad Makarfi, kuma ya kamata 'yan jam'iyyarsa su bi shi, waɗanda suka yi rikici da shi su yarda shine shugabansu, tunda ba inda za su je koda suna da wata korafi. To wannan shine matsayin doka, kuma shine daidai, kuma shine abin da ya kamata jam'iyyar PDP ta yi.
Kenan yanzu barista, a iya cewa ɓangaren Sanata Ali Modu Sheriff ba su da wani abin da za su yi a dokance?
E, to a yanzu tunda kotun koli ta riga ta tabbatar da shugabancin jam'iyyar PDP ga Ahmad Makarfi, yanzu ba abin da Ali Modu Sheriff zai yi a matsayin shi na shugaban jam'iyya. Ba shi da wani katabus da zai yi game da sakatariyan jam'iyya, kuma ba zai iya magana ba a madadin shi ko a matsayin shi na shugaba.
Yanzu duk abin da yake takama da shi na shugabancin jam'iyya sun riga sun kufce mashi, da shi da waɗanda suke biye da shi a wannan mataki na shugabanci. Su ma yanzu abin da za su yi biyayya kawai za su yi ga wancan shugabancin da kotun koli ta tabbatar, don yanzu ya tabbata kuma a doka shine kawai shugaba na jam'iyyar PDP, wato shi a Sanata Makarfi. A duk wanda zai fito ya ce yanzu shine shugaban PDP, zai yi abin da ake kira ne contempt of court, wato ƙin bin umarnin kotu. Wannan yana iya kai mutum ga ɗauri, wannan yana iya kai mutum ga tara. To duk waɗannan abubuwan ba masu ake tunani ba. Abin da ake tunani yanzu shine, tunda Allah ya sa jam'iyyarsu ta samu shugaba yanzu, abin da ya kamata su yi shine su ɗinke bambance-bambancen da ke tsakaninsu. Ko da Ali Modu Sheriff yana ji a ransa cewar hukuncin da aka yi ba adalci ba ne, abin da yake a tsari da bin doka shine ya yi biyayya ga wannan hukunci ta yadda za a ɗinke jam'iyyar ta amfani 'yan Najeriya, musamman wajen harkar adawa da kuma janyo hankalin jam'iyyar da take mulki zuwa kan hanya, da kuma tabbatar da haɗin kan 'yan jam'iyyar PDP don su mai da hankali wajen yunkurin ƙwato mulki ga waɗanda suke kan madafu yanzu.
Barista El Zubair Abubakar kenan, wani lauya mai zaman kansa kuma mai shari'a kan abubuwan da suka shafi harkokin shari'a, ke karin haske kan batun da ya shafi maganar yanke hukuncin da aka yi tsakanin Ahmad Muhammad Makarfi da kuma Ali Modu Sheriff, wanda aka tabbatar da cewa Ahmad Muhammad Makarfi shine shugaban jam'iyyar PDP. A ɓangare ɗaya kuma mun ji ra'ayin wani ɗan jam'iyyar PDP daga jihar Zamfara, jigo ne a cikin jam'iyyar, Faruk Ahmad Gusau, inda ya ce dama su abin da suke ta fata kenan, kuma Ahmad Muhammad Makarfi ya riga ya samu nasara a cikin wannan tafiya. A yanzu haka jam'iyyar APC kawai za su tunkara don ganin cewa sun kada ita a zaɓukan da za a yi nan gaba, domin ya ce abin da su fara aiki a kai shine su tabbatar da cewa sun ɗinke gidansu baki ɗaya.
To alhamdulillahi, kotun koli ta dawo da demokarasi a Najeriya, ta tabbatar da adalci a Najeriya, kuma siyasa yanzu take, kuma in Allah ya da gwagwarmaya, in Allah ya so sai mun kawo shugaban kasa, kuma shi Makarfi yana iya tafiya da kowa, ko shi Ahmadu Modu Sheriff din ya zo mu tai tare, duk ba za mu kin juna ba, balantana a ce wai muna kiyayya. Mu yan fati ne masu son gasa, kuma Allah ya so za a ci gaba da amfani. Kana ji yadda dai mutane ke ta shouting da masu sha'awa da masu jin daɗi, makaɗa da sauransu, party secretariat ba masoka tinke, gashi nan dai kowa da kowa ya zo yana taya Makarfi murna.
Wani zai yi mamakin wannan shari'a da aka yanke a halin yanzu, ganin yadda Ali Modu Sheriff yake ta samun nasara a kotunan da aka yi a baya. Ya kake tunanin wannan abin ya zo haka?
To abinda ita kotun koli ta yanke hukunci, ta yanke akan convention yana iya canza kowa, yana iya canza decision na party, shine Supreme Court na party. Da haka an canza zuwa ga ma'anin Muhammad Makarfi, shine kotun koli ɗaya a wanda shi ta ban mashi matsayin shi, ta aminta da convention din da muka yi 21 da muka yi a Port Harcourt. Da haka shine suka tabbatar mashi da shi cewa constitution namu na party ya ba da dama a yi convention. Jihar Sharif ya cika form na matsayin zai yi takara a chairman, kuma lokacin da yake takara ya ba da takardu na shi, illa dai convention suka ga bai dace ba, suka san zuwa fiya data har ya zuwa lokacin da za a yi convention din.
Yanzu haka menene kalubalen da ke gaban ita wannan jam'iyya ta PDP yanzu?
Wallahi sai barka, sai hamdala, alhamdulillah, ga party secretariat ka wani mu muke da gwamnatin tarayya.
Yanzu
Haiban mutane mu sun dawo, kuma suna nan suna ta congratulation. Akwai gwamnoni da za su dawo cikin wannan tahiya, su zo su yi wannan tahiya da yadda Allah ba tare da ɓata lokaci.
Yanzu ya za ku tunkari jam'iyyar APC a zaɓuka masu zuwa?
Ai jam'iyyar APC babu ta, wannan maja ta mutu, ba za a ce wai akwai wata jam'iyyar APC ba. A jam'iyyar APC a Najeriya babu ta. Ta zama zamani saboda mun ba su ma da rikicin da suke ciki kafin Buhari na aiki da yadda Allah.
Wasu za su ce a'a, to me yasa jam'iyyar PDP ta ɓaɗi a zaɓen shekara ta 2015? Wani saddabar za ku yi yanzu haka ku dawo mutanen Najeriya a shekara ta 2019?
To wannan kaddara ce, Ubangiji na bada mulki inda ya so, ya ɗauki mulki ya ba su, kuma in Allah ya so zai ɗauki mulki ya sake dawo da mu. Idan mu ma za mu tsaida wanda ya mai shugaban kasa mai ci yanzu, za mu tsaida wanda shi zama ingantacce, kuma za mu dawo da martabar jam'iyya, kuma talakawan Najeriya sun san jam'iyyar PDP ta yi gani lokacin da ta shekara 16. Mu yi biyayya, abubuwa kurakurai da muka yi za mu gyara su. In mutum ya cancanta da ya tsaya kansala, za a tsaye da shi kansala. Mutum ya cancanta za a tsaye da shi chairman na party ko na local government ko kuma dan majalisa ko na tarayya ko na sanar ko shugaban kasa. Cancantattu waɗanda jama'a ke so, ba za mu Sake ɗore a zaɓi da yadda Allah.
Yanzu wani bugun ƙirji za ka yi cewa jam'iyyar PDP jama'an Najeriya za su karɓe ku a shekara ta 2019 bayan kun riga kun faɗi a baya, kun kasa yi musu komai a wancan shekarun?
Alhamdulillah, na ce ma wannan nuha ce ta Ubangiji. Allah na ba da mulki inda ya so. Ya ba da mulki ba dan baya son mu ba. Ya anshi mulki a hannun mu ba APC. Da haka kuma muna roƙon Allah shi sake dawo muna. Dan shine mai dawowa. Zai dawo muna da mulki a PDP saboda muhimman mutanen Najeriya adalci. Duk abin da aka sani a Najeriya mun tabbatar da shi cewa bai tashi ba, bai ƙara ba. Shinkafa 8,000 ko ni da muke saida yana kan farashi daidai. Hajji da za a je lokacin da muna mulki 700,000, 600 haka ake zuwa. Yanzu miliyan 1,537,000 haka ake biya kuɗin kujera mutum guda, mutum uku ko mutum biyu.
Wani jigo kenan a cikin jam'iyyar PDP, Faruk Ahmad Gusau, ke karin haske kan batun da ya shafi maganar yanke hukuncin da kotun ƙoli ta yi kan rikita-rikitar jam'iyyar PDP. Mai riƙon mukamin shugabancin ƙasar nan, Farfesa Yemi Osinbajo, ya bar gida Najeriya a ranar Talatan nan domin zuwa ya duba shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ke neman lafiya a birnin London. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kwashe sama da watanni 2 yana zaune a birnin London domin a duba lafiyarsa. Mai riƙon mukamin shugabancin ƙasan ya tafi London ɗin kuma sun tattauna. Kana kuma shi Farfesa Yemi Osinbajo ya riga ya dawo gida. Ya kuma faɗa wa 'yan jarida irin abubuwan da suka faru a can London ɗin. Duk da yake ya ce akwai waɗansu abubuwa da ba zai faɗa wa 'yan Najeriya ba har sai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya dawo. Ya ce kuma yana sa ran nan ba da jimawa ba shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai dawo gida. Wakilinmu na fadar shugaban ƙasa, Hassan Umar Faruk, ya yi magana ƙarin haske kan tattaunawar da suka yi da Farfesa Yemi Osinbajo kan tafiyarsa birnin London.
Tun jiya ne shi mai magana da yawon mukaddashin shugaban kasan ko kuma mataimakin shugaban kasa a Sande shafinsa na Twitter ya buga labarin cewa mukaddashin shugaban kasa zai je birnin London, zai gana da shugaban kasa Muhammadu Buhari a gidan nan da ake cewa Abuja House, a inda can ne shi Muhammadu Buhari yake tun ranar 7 ga watan Mayu da ya bar kasan da domin neman lafiyarsa. Kuma da sanyin safiya ne shi Laolu Akande ya sanar da manema labaru nan fadar gwamnati cewa da zarar shi mukaddashin shugaban kasan ya shigo kafa a fara taron majalisar zartarwa zai tattauna da manema labaru. Kuma tun da sanyin safiyar muka yi kwanton bauna domin mu ji, mu faɗa, mu gani kuma mu gaya wa masu kallo da saurare. Da shigowarsa kuma kimanin ƙarfe 10:55 ya zarce wurin mu manema labaru, inda aka yi masa tambayoyi kusan kimanin guda shida. Na farko cewa menene makasudin zuwan shi birnin London, kuma ya wannan tattaunawa ta gudana, inda ya bayyana cewa ya je ga shi shugaban kasa kuma sun tattauna kan abin da ya shafi ƙasar nan, wanda ya ce suna da yawa, da haka ba zai ɗauki abu ɗaya ya ce ai sun tattauna kan abu kaza ba. A tambaya ta gaba ita ce ko ya jikin shugaban ƙasar. A shi mukaddashin shugaban kasa Yemi Osinbajo ya tabbata manema labaru a nan fadar gwamnati cewa shugaba Buhari na cikin koshin lafiya. Asali ma sun daɗe tun da wajen awa 1 suna tattauna da shi, shugaban yana ta magana cikin fara'a da kuma barkwanci da ya saba yi. Sai wani cikin ya tambaye shi ko yaushe ne shugaban zai dawo, ya ce to ba da jimawa ba shugaban ba a dai sa rana ba, amma kowane lokaci daga yanzu shugaban zai shigo a Najeriya. Wani ke tambaye shi cewa ko an sun tattauna kan abin da ya shafi rantsar da ministocin nan biyu da majalisar dattawa ta tantance ta a ranar 13 ga watan Mayu da har yanzu ba rantsar da su ba. Da masu shugaban kasa ya ce a wannan tattaunawa ba ta shafi haka ba, kuma wannan magana ba ta abin da za a tattauna a yanzu. A da ƙarshe tambayar ita ce ko shi shugaban zai dawo yin kafin cikar kwana 90. Shi ma dai da shi shugaban kasa ya toge ya ce ba zai iya faɗin rana ba, amma kowane lokaci ya yi alƙawari ko kafin kwana 90 ma ko wani abu. Domin baban gida, idan zaka tuna, ai kwanaki 66 kenan da shi shugaba Buhari ya tafi birnin London da har yanzu yake can neman lafiyarsa. A tambaya ta ƙarshe ita ce ko ya maganar rahoton nan na Babachir da shi da Ayo Oke wanda ake bincike, kuma har yanzu an dakatar da su ba faɗi sakamakon wannan bincike ba. Shi ma dai makaddashin shugaban ƙasan ya toge, shi ma bai bada wata cikakken amsa ba, ya ce ba sun dai tattauna kan batutuwa da dama, wannan batu kuma ba zai ce wai shine suka tattauna ko ba shine suka tattauna ba. To kusan ƙarin hasken da shi makaddashin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo ya yi kenan bayan dawowarsa daga birnin London.
Ku ne madubin 'yan Najeriya a nan fada shugaban ƙasa a yayin da kuke tattaunawa da shi mukaddashin shugaban ƙasa. Bisa ga tambayoyin da kuke mai, ya kuka ga yanayinsa, cin cikin fara'a yake ko dai yaya?
A yana cikin fara'a da annashuwa, kuma duk amsoshin da ya bada ya bada su ne cikin raha, ba kuma wani alamar cewa wani abu wato daban ko ɓacin rai ko kuma akwai wani bakin labari ko na abu makamancin haka.
Wakilinmu kenan na fadar shugaban ƙasa, Hassan Umar Faruk, ke faɗin irin abubuwan da suka tattauna tare da Farfesa Yemi Osinbajo jim kaɗan bayan dawowarsa daga birnin London bayan ya je duba shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda ya ce a yanzu haka yana ci gaba da murmurewa. Batun da ya shafi maganar jam'iyyar APC a jihar Kaduna.
Har yanzu yana ci gaba da ɗaukar hankalin 'yan siyasa, musamman da ita jam'iyyar APC da ake ganin cewa waɗansu na kallon abubuwan da ke faruwa baya musu daɗi. A don haka akwai buƙatar a kawo sabon salo. Wani matashi a cikin jam'iyyar APC, Sa Jalal Falal, ya ce yana kallon cewa akwai gyara a cikin wannan tafiya da ake yi, kuma batun da ya shafi maganar sallamarsa da gwamnatin jihar Kaduna ta yi ba laifi yayi ba. Ya ce wani abu ne kawai na siyasa, a don haka magoya bayansa su ƙara haƙuri.
To alhamdulillahi, da farko dole ne in gode mai girma gwamna Malam Nasiru El-Rufa'i ganin dama da ya bani da kuma ganin cancanta da ya yi na ɗauko ni a cikin sahun farko na mutanen da ya aiki da su a wajen gudanar da wannan gwamnati nashi. Duk da yake cewa na yi aiki da gwamnatin mai girma gwamna Malam Nasiru El-Rufa'i na tsawon watanni 6 kafin a sallame ni. Kuma alhamdulillahi, kamar yadda mutum duk wanda ya fara aiki ya san akwai ranar da zai aji aiki, amma abin farin ciki, abin alfahari shine ba wai wani magana bane na ha'inci ko na cin amana ko wani nau'i na rashin gaskiya ko kuma wani laifi da na aikata yasa na bar gwamnatin mai girma gwamna Malam Nasiru El-Rufai. A'a, kamar yadda al'umma suka riga suka sani, na yi takara a shekara ta 2015, inda muka yi takara, wanda ya samu nasara Allah ya sa shi ne ya wakilci al'umman da suka fito daga karamar hukumar Igabi, wanda yake wakiltan Igabi ta Yamma. Kuma ganin cewa waɗannan mutane ba sa so mu girma a cikin siyasan nan, suna ganin fuka-fukanmu za su ƙara faɗi, za mu ƙara yalwa a cikin siyasan nan, suka shiga suka fita, suka kai gwauro suka kai mari, har abin da ya auku ya zo ya auku. Amma abin farin ciki, abin alfahari shine babu zargi na cin amana, babu zargi na ha'inci, babu wani al'amari na rashin gaskiya da ya sa na bar aiki da mai girma gwamna Malam Nasiru El-Rufa'i face magana ta siyasa waɗanda suke so su dankwafe mu.
Wanda zai cewa wannan kurman baki ne, me kake nufi?
Ai ba maganan kurman baki, shi kanshi mai girma gwamna ya san da haka, jami'an gidan gwamnati sun san da haka, su waɗanda suka aikata haka sun san da haka. To ai sai dai mu ma Allah godiya.
Kenan ka idan kuma aka ma?
Idan akwai, in ma bita da kulli ne akan me Sa Jalal yayi, me ya aikata? Babu wani abu da aka fito aka ce min yau ga abin da na yi ya sa aka sallame ni. Lokacin da aka bani takarda da sauran waɗanda aka yi posting ɗinsu ma'aikatu da hukumomi na gwamnati, an tura ni hukuman da har yanzu da nake magana da kai ba a kirkire ta ba. Shekara 2 da wata 2 kenan ana so a kirkiri wannan hukumar, ba a kirkire ta ba.
Ma'aikata ce kenan wacce babu ita.
Ma'aikata ce wanda za ta lura da shagunan da za a gina sababbi waɗanda suke manyan titunan jihar Kaduna, wanda har yanzu ba a yi ta ba. Saura waɗanda aka tura su, an tura su hukumomi na gwamnati da ma'aikatu, an ba su takarda da aikin da za su je su yi. Amma ni ba a mun haka ba, sai da na ɗauki wata 5 ina ta galantoyi, sannan aka bani takarda in je hukumar kasuwa. Na je hukumar kasuwa, shi shugaban hukumar kasuwa a cewan sakataren gwamnati shine zai aje ni a inda zan yi aiki. Ni ba ma'aikacin gwamnati bane, ni dan siyasa ne. Duk wani aiki da za a bani, shi shugaban, wato sakataren gwamnati, shine zai gaya mun ga aikin da zan je in yi. Na ɗauki takardar nan na je na kai ma shugaban hukumar kasuwa, in akwai aikin da zai sani, duk wanda ya sani zan yi.
Tsawon wata 5 ɗin nan kana ansan albashi?
Ina ansan albashi har bayan wata 5 ɗin nan, amma daga bisani sai na ga takarda an bani cewa ba a bukatan aiki na. Kuma duk tsawon lokacin nan da aka ɗauka kafin zuwa watan Mayu na shekara ta 2017 da muke ciki, babu wanda, ko kuma in ce ma mafi yawa daga cikin mutane ba su san cewa ba ni tare da gwamnati ba. Saboda mene? Ba na so a rinka kallon gwamnatin da fuska ta rashin adalci.
Wani matashin ɗan siyasa kenan a jihar Kaduna ƙashinuwar jam'iyyar APC ke faɗin albarkacin bakinsa kan abubuwan da ke faruwa musamman a siyasar jihar Kaduna. Sai wasiƙun masu kallo tare da masu saurare da kuka aiko mana. Baban Gida Bangis, gare ka.
Shehu Usaini cewa assalam, Allah ya ƙara basira, amin. A gaskiya a matsayinmu na 'yan ƙasa masu tunani ya kamata a ce kowace jiha ta bada hutun kwana ɗaya domin yi wa shugaban ƙasa adda, hatta masallatai da coci, kasancewa shine shugaban mutanen Najeriya baki ɗaya. Da wannan ne ba za mu daga ƙarfafa zuciyar juna idan ma ana ƙaunar gyaran da yake yi na yakan ta'addanci a ƙasa. Daga ƙarshe nake cewa Allah ya haɗa kanmu baki ɗaya, amin. Daga Shehu Usman Usaini, Bauchi. Shi ko Murtala M Kamfa cewa Allah ya yi jagora Liberty TV. Suleiman Salisu shi ko cewa ya salam, maganar Tan Mai Yashi da tsohon campaign coordinator ɗin Hunkuyi gaskiya ne, domin kam APC ta Kaduna ba mu san alƙiblar da take fuskanta ba. Ku ci gaba da aiko da sakonninku a wannan shafi namu na Facebook, wato Turbar Demokuraɗiyya Liberty TV. Yayin aiko da sako, A aiko da takaitaccen rubutu, banda barin zance, banda kuma yi ma wani ƙazafi ko ƙage. A aiko da saƙon da mu za mu karanta, ba saƙon ya dinga karanta mu ba. Ku aiko da saƙonni da suka jibanci siyasa a shiyoyinku. Muna godiya da irin saƙonnin da kuke aikowa a wannan shafi namu na Facebook, wato Turbar Demokuraɗiyya Liberty TV.
Wasiƙun masu kallo tare da masu saurare kenan da kuka aiko mana, wanda Babangida Bangis aga yi gama karantowa. Sai wasiƙar Malam Tinau. Ashir Sani Bazanga, gare ka.
To yau Malam Tinau ina ƙarƙashin duwatsun can, sai na ji ya kwaɗan kira, ya kira na waya, ya ce mani tandan tandan tandan. Wai maciya gurasa a tashan jirgi, kuma tashar wai ta manoma doya, sai dai kuma wai ba jirgin kaka kara kaka. Yanzu dai in ji Malam Tunau, karken tika tika tik, al'amarin wai uwar tafiya tsohuwar giwaccan ko kuma ribabban gwaza da ta riɓe an canja saku, al'amarinta kun san yana hannun kuliya. To kuma kuliyan ya nasa aikin, ya yanke hukunci, ya ce ya karɓi kadimin nan daga hannun mai hular bokiti, ya miƙawa mashayin raken can ya je ko ya yi santi shi ma ya yi aiki. Tandan tandan tandan, lallai kuwa al'amari ga abinci to gurin zama a ci ne shine aikin. Al'amari dai ya burkuce a wajen wancan tafiyar. To shine Malam Tanau ya ce ina uwar tafiya kuma sabuwar tafiya, anya ciyawar kyara za ta yi shara kau? Malam Tanau ya ce ku je dai ku duba. Kun ga masu rubutu da jajjayen birka da kuma duk wani mai gardama a ƙarƙashin duwatsun nan. To al'amarin nan kun dai rigaya akasarin kun dai kusan shi. Domin rubabban wannan gwazan, wannan mashayin rake ya santa, ya san yadda take, ya san tahiyar, ya san irin hidimar, kuma zai gyara. Akwai alamun baya kuskure domin ya san halin girma. Al'amarin nan in ji Malam Tanau, ciyawa kyara maza a kauda a nemo tsintsiya mai kyau idan har ana da buƙatar tsafta. Amma in aka ƙi to fa akwai alamun maganan waccan barkakkan waccan wai waccan rigan ko kuma waccan inuwar ta malfar gwazancan, to in fa har aka ɗinke to zallai za a san matsala kuma za a ji kunya. Malam Tanau ya ce tsakani da Allah yanzu abin da ya kamata da farko dai a yi addu'a, a kuma yi ƙoƙari a ci gaba da fatan alheri ga wannan dattijon baba mai gaskiya ya dawo bakin aiki. Allah ya bashi lafiya, ya bashi isasshen lafiya, ya zo ya yi aiki, ko a gyara ko a gane a kamo bakin zaren. Amma ita rubabban gwaza ta yi nata aikin kuma ta ɗinke baraka. Matukar mai hular bokiti ya zauna tsakiya ya kuma yarda a zo da a miƙe a ci gaba da gashi, to akwai doguwar tafiya kuma mai kyau. 2019 lallai za su yi aiki. To sai dai ita wannan tafiyan Malam Tanau ya ce ta ga fili ga doki, al'amari dai ya koma tsakiya, yanzu idanu shi ya rage namu, kuma ga fili ga doki, saura a yi sukuwa.
Wasiƙar Malam Tinau kenan aka gama saurara daga bakin Ashiru Sani Bazanga. To masu kallon mu tare da masu sauraron mu, za ku iya kallon waɗannan shirye-shirye namu, musamman dai waɗanda suka gabata, a YouTube. Za kuma ku iya turo saƙonninku tare da ra'ayoyinku kan abubuwan da suka shafi siyasa a jihohinku da ma ƙasashenku baki ɗaya zuwa wannan shiri na Turbar Demokradiyya a shafinmu na Facebook. Shafinmu na YouTube ɗin shine Turbar Demokradiyya. Shirye-shiryen mu da suka gabata za ku iya kallon mu kai tsaye. To da haka zan ja labulan canza mun kamara. To da haka zan ja labulan wannan shiri a yau. A madadin waɗanda suka taimaka wannan shiri na Turbar Demokuraɗiyya ya zo ƙarshe, ni Ɗahiru Ahmad na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai Allah ya kai mu.